A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, na karanta a cikin Twitter cewa ƙungiyar 'yan ƙwadagon Najeriya ta ba wannan gwamnati wato kwana 2 za su yi zanga-zanga su hana aiki akan wannan wahala ta janye tallafin mai wanda ya sa ƙasa a ciki. To ni ba ina so ne ba in kawo a rarrabe Najeriya tsakanin yadda suke cewa wannan musulmi, wannan kafuri ne, ko kuma wannan kirista ne. To duk waɗannan abubuwa gaskiya ba su da wato cibiya akan tarihin duniya. Mu dai mun san dai kowa dai musulmi ne. Ka bauta ma Allahnka. Duk wani wanda yake da wata hanya ta addini ya ce zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da wannan annabin ya ce, kuma ba shakka duk wani abu wanda za ka yi shi a duniyan nan, in dai kai ka ce kana bin annabi, kana da manzo, to ba shakka asalin manzanci dai Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma asalin shari'a Annabi Musa alaihi salam. To ka tsaya akan waɗannan ginshiƙai guda biyu. In ka ce ka kawo wani, to gaskiya ana iya cewa ba a yadda ba, da saboda kai ɗinnan ka ce kai ne Allah, kai za ka iya makanka abin da kake so. To kuma in ka ce kai za ka iya makanka abin da kake so, kana cikin wahala, ina dan me za a taimake ka? To abin da nake so ku gane, duk wani shugaba yanzu a Najeriya wanda yake idan ya dawo a kan Allah za a zauna lafiya, to musulmi ne. Kun ga dai mai babban shari'a musulmi ne, mai shugaban tsaro musulmi ne, musulmai ne shugabannin sojoji. Sannan ku kuma mutanen arewa, duk wani shugaba musulmi ne. To ashe kun ga ke cewa wannan yunwa da wahala wadda muke cikinta laihin musulmai ne, ƙarya ake yi. Da kuma ita Labour Congress ɗin, ita ƙungiyar 'yan ƙwadagon Najeriya, wane ne ya kawo cin hanci da almubazzaranci da duk abin da za ku ce a cikin su abin nan, mai ake kiran shi, su civil service ɗin, ba ma'aikatan ne ba? Sai a ta maida musu sakarkaru. To kun ga kenan ashe abin da ya kamata a yi, a ce to shin a bi tarihi, mu yi amfani da hankali, muna iya tsince ƙasa da dutse da kuma hakki. Muka je kasuwa, mun san abin da za mu saya. Kana son alayyaho, ba za ka ce za ka je ka sai zogala ba. Kana son ƙashi, ba za ka ce za ka je ka sai nama ba. Kana son anta, duk abubuwan nan ga su komi da komi ana rarrabe su. Sai mu in an zo akan ibada a ce wai kai baka san ibada ba. To abin da ke so in tambaye ku, shin wai menene dalilin Annabi Ibrahim alaihi salam ya kai ɗansa Isma'ila a Makka? Ina dalili? Kun sani? To ku je ku yi karatu. Shin watakila ban sani ba, shi Ibrahim bai san yadda ƙasar Makka take ba, shi yasa ya kai ɗansa? Ko ko ya sani, ya san cewa ba shakka aikin da ya yi hujja ce ga Allah, tilas Allah zai kare Annabi Ismaila alaihi salam. Ai Allah ya ce ka bani hujja, mu tura Allah gaban goma na maga me zai yi. Mu ba shi hujja. Ba mu ba Allah hujja ko kaɗan. Ya tashi ya kai shi wuri ba kowa, ba ruwa, ba wani abu. Me ya yi? Allah ya ba shi kunya. To Makka kenan. Kaga kenan kafin Annabi Musa alaihi salam.
To abin da nake cewa, ku gaya mani lokacin da yunwa ta shiga da wulakanci a Makka, daga wannan lokaci na Annabi Ibrahim alaihi salam, watakila yanzu kenan wajen shekara 5,000 kenan ko 6,000. Yau aka taɓa yunwa a Makka? Wa ya zo ya kai ma Makka hari in banda su mutanen Makka tsakanin su so kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wa ta zuwa ya ci Makka? To wai ku musulmai ina kuna bani mamaki, ko ƙiyayya da gaba kowa bai isa ba. Shin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen Banu Hashim, shin Allah shi ba zai zaɓi wani ba daga cikinku ya ba shi wannan daraja da fiɗin gaskiya? Ai ya ce ai ku zo ga gaskiya mai bita. Wane ne ya sa alloli a cikin ɗakin Ka'aba? Iyaka magana kenan a Makka. To ku gaya mani, ni jahili ne, yaushe aka taɓa yin yunwa a Makka amma an yi yunwa a Masar? Wa ya kawo da yunwar a Masar? Ina shi Potiphar ɗin yake sarkin? Ya iya? Ku gaya man wanda ya kawo da yunwa a Masar, kuma ku gaya mana abin da ya ce. Ni jahili ne, ba sani ba. To ku gaya mani, yaushe aka yi yunwa a Makka? An yi ta ne kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kore shi daga Makka, ko an yi yunwa a Makka bayan an ci mishi mutunci, an kore shi? Me da aka kore shi, su waɗanda suka ji labarin an kore shi, me suka yi? Sun yi farin ciki, suka ce alhamdulillah an koro shi, bari mu je mu ce mashi ya dawo Madina. Ya dawo Madina ya masu mi? Ya zama gartai, ya zama ɗan kula da dabbobi, ko ya zama ɗan dako, ya yi shugabanci. Sun ce ba shakka shi ne wanda Allah ya ambata a cikin littafi kafin littafinmu cewa zai zo, kuma ba shakka wanda ya riƙe shi, shi zai mulki duniya gaba ɗaya, ba yunwa, ba ƙishirwa, babu tsirara, babu tashin hankali. Kai musulmai jahilin banza, mai girman kan banza, mai girman kan wofi, ka zama jakki. Wallahi gara ma jakki. Jaki yana tutsu, in aka sa mashi kaya da yawa ba zai tashi ba. To Allah sauke halin musulman duniya gaba ɗaya. To ba a yi yunwa ba sai da aka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yana can yana shugaba a Madina, akwai kuma shugaba a Makka. Shugaba a Makka akan mi? Akan kin bin dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce shi ma manzo ne. Me ya faru ga Abu Sufyan ibn Harb? Tashi ya je Madina. Me ya ce a Madina? Ya ce, na zo muna cikin wahala da yunwa. Ka yi ma Allah magana, ka mana addu'a, ka gaya ma Allah ya fidda mu daga cikin wannan yunwa da wahala da azaba wadda muke ciki. To ƴan uwana musulmi, duk waɗannan abin nan misalai, wannan misalai sai kuna wai ku musulmai ne, ƙarya kuke, ba musulmai ne ba, ba ku da imani. Kuna da imani amma a baki, imanin ku na banza na wofi ne. Me ya faru? Yunwar ta tsaya ko bata tsaya ba? Lokacin Umar ibn Abdul Aziz, kullum zan gaya maku wannan, ina yan boko su je su karanta mana, ai ba kurin cikin larabci yake ba, yan boko kurin karatu ba iya aiki. Shekara 2 da rabi an fito da zakka, abinda yanzu wallahi in aka fito da zakka aka ce ga ta nan araba, wallahi za a kashe mutane. Ana zuwa gidajen mutane ana cewa ku zo ga zakka, suna cewa menene zakka? Ba mu santa ba, mu santa. Kuma ya ma Umar ibn Abdul Aziz zakka a ba Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah me kuka sani, jahilan banza, jahilan wofi. Wannan abu da za a yi ƙarya ake maku. Mu ne, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Wallahi, bal lam yazuqu azab. In za ku dawo ga Allah, a dawo ga Allah.
Idan za a yi tashin hankali, za a yi juyi, to a yi juyi akan maido da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shugaba, amma ba dai jahilai ba. Assalamu alaikum.